A wannan makon ma duniya na ci gaba da magana a kan Najeriya, kuma magana ba bisa magana mai daɗi ba, domin kuwa kama tun daga kan majalisun dattawa da na wakilai a majalisar ƙasa ta Amurka wato Capitol, har zuwa kan tashoshin talbijin cikin gida da wajen Amurka suna ta magana akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kai hatta wasu 'yan siyasan ƙasar suna cikin waɗanda suke yada wannan magana. A yayin da mu kuma nan a cikin gida Najeriya, musulmai da kiristoci da yawansu sun yi watsi da wannan labari. Kai gwamnatin Najeriya da kanta ta karyata wannan a matsayin wani abu ne don raba kan jama'a. Hatta ƙungiya ko kuma ƙungiyar kiristoci ta Najeriya wato CAN ta musanta wannan al'amari da ta ce dole sai an sake dubansa. Haka zalika, kamar yadda na ce, masu fashin baki ma ciki da wajen Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Wannan ce ta sa muka ce sai mun sake zakulo wanda za mu tattauna da shi, inda muka zakulo wani ɗan gwagwarmaya wanda lauya ne, sannan kuma yana rajin kare 'yanci da hakkin talakawa musulmai da kiristoci, kuma Kirista ne daga arewacin Najeriya, wato Barista Solomon Dalung, wanda kuma za mu tattauna da shi ta yanar gizo ne domin baya gari. Muka yadda cewa bari mu tattauna da shi ta hanyar tattaunawa a Zoom domin me mu ji shin wannan al'amari waya yake ne, wannan ya maɗiɗi yaushe zai tsaya, kuma menene manufarsa ne. Wannan ce ta sa muka ce ku kasance da shirin PAP Hausa da na Turanci a kowane lokaci, sannan ku bi shafukanmu na sada zumunta @PAPShowNG da kuma @PAPHausa, duka za a iya bi a kuma bi shafukanmu na sada zumunta. Sunana Usman Kabara, a kasance tare da mu a cikin shirin. To domin warware wannan abubuwan da muka yi bayani a farkon shirin, muna tare da tsohon ministan matasa da wasanni wato Barista Solomon Dalung, wanda yanzu haka muke tare da shi kai tsaye ta yanar gizo a kafar ɗaukar shiri ta Zoom da muka fada. Barka da warhaka, honorable minister.
Barka da warhaka kai ma.
Yawwa, so ya ayyuka?
Sai godiya ga Allah.
Madalla. Madalla. To kamar yadda muka faɗa, akwai abubuwa da yawa da tun daga makon da ya gabata ko makonni 2 zuwa yanzu ake ta cece kuce a kansu. Misali maganar cewa musamman an samu waɗannan labarai yawanci ya faro ne daga kafafen yada labarai na yammacin duniya da kuma wasu 'yan siyasa Amurka wanda suke tabbaza cewar akwai kisan kiyashi da ake wa kiristoci a Najeriya. Saboda haka muka ce to ya kamata mu zakulo mutanen da ya kamata mu tattauna da su. Da farko, akwai mutane da yawa da suka karyata wannan abu, ciki akwai musulmai, akwai kiristoci, hatta ƙungiyar CAN ta fito ta musanta wannan cewa hakan tana faruwa. Da farko me zaka ce akan dai wannan karan farko?
Akwai kisan kare dangi a Najeriya wanda ake yi wa talakawa, ba mabiyan Isa Almasihu ne kadai ba, domin a wannan kisan kyashin ya wanzu kuma ya bazu a ko'ina a cikin Najeriya, kuma waɗanda kowane wayewan gari ake halaka su talakawa ne, su ake kuma kashe, ana koransu daga gidajensu a matsugunansu na ainihi, ana musu fyaɗe, ana ma matansu fyaɗe da yayansu fyaɗe, ana kuma a wani lokaci sace su, sai an sai da mallaka ko gonaki a je a biya diya. Saboda haka ni na amince akwai kisan kare dangi na talakawan Najeriya, amma ba wani addini ne sosai ba. Domin waɗanda suke aikata
Yawance to su waye suke yi kisa?
Waɗanda suke aikata irin wannan kisan kare dangi, wato barayin daji ne da 'yan ta'ada da kuma ɓata gari waɗanda sun mamaye dazuzzuka a ƙasar a arewa, Kuma suna kai hare-hare a jihohin Arewa na Benue, Plateau, Kaduna, Niger, Kwara, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina. Waɗanda suke kai wayannan hare-haren, abin da ya sa a wani lokaci akan gani kaman kisa ne bisa ga manufan addini shine a duk inda suka kai hari da aka ji suna kashe mutane ma suna ce Allahu Akbar. A waɗansu wuraren ma sun kama mutum sun daura shi za su harbe shi, su suna ce Allahu Akbar, mutumin ma yana ce Allahu Akbar.
Shi wanda za a
Saboda haka in abu na addini ne, ba zai yiwu musulmai su je suna kashe junansu kuma a ce kisan kare dangi na addini ne ba. Kisan kare dangi ne na talakawa, su ne kadai ba a so a gansu a kasan nan, ba su da kariya, ba su da jami'an tsaro, ba su da wanda yake tare su, su ake kashewa.
In na fahimce ka kenan, kana nufin idan da kisan addini ne, misali Kirista in za a kashe shi ba za a ji yayi kabbara ba, shi mai kashe shi yayi kabbara sai a gane musulmi ya kashe shi misali, ko kuma a ji musulmi yana kabbara amma wanda zai yanka shi kila bai kabbara, shi ne za a iya cewa na addini. Abinda kake nufi kenan?
Eh, abin da nake nufi shine idan dai na addini ne, menene zai sa wanda yake ɗauke da bindiga ya kai kari yana kabbara, wanda kuma za a kashe shi yana kabbara? To idan dai addini ne ana kashe musulmai, to cin gaba me za a samu a ciki in ma na addini ne? To wannan amfani da kabaran da suke yi shine idan sun kai hari ga inda Krista ne suke, to sai su ɗauka cewa musulmai ne suna so su hallaka su a doron duniya. Alhali kuwa waɗannan yan bata gare ne, babu wanda ya tsira a hannunsu.
Da
Ba su bar musulmai ba, ba su bar Krista ba, ba su bar masu addinin gargajiya ba, ba su bar wanda ma ba su da addini ba. Su kawai hali ne a zomo na gudu, kare na gudu, mai kare na gudu.
An wahala kenan. To barista, daga cikin wasu sanatoci ko 'yan majalisa Amurka da wasu kuma irin lobby groups nan Amurka, akwai wanda ake kira lobbyist. Wayannan su wasu 'yan baranda ne masu rajin kare martaba ko kuma interest din wani ɓangare na wani abu in ya taso, wanda muna gani ko a harkar kasuwanci a Amurka sukan fito su gaskiya da karya domin su tabbatar cewa sun kare martabar wani ɓangare. Su ne suka dinga yada ko suke yada cewa wannan abin ma fa da ya faru ya faru kuma kisan kare dangi suka kira shi. To me zaka ce su ne nasu na gardamar da aka samu a tsakanin su, lobbyist da kuma 'yan majalisar Amurka? Me ya zafi ne?
Ni a gani na abin da Amurka tana so ta yi shine su suna ci da rigima ne da rikici. Idan ana rikici a duniya, to nan ne suna samu hali su sai da makamansu. Idan ka ji bayani wanda shugaban ƙasar Amerika ya yi wa majalisan Isra'ila, ya nuna a wurin cewa su Amerika babu ruwansu, su kawai dai duk wanda zai tada fitina, wannan shine amininsu, domin zai ba su sarari su gwada makamansu, su sai da makamansu. Domin shugaban kasa Trump ya faɗa ma Netanyahu a cikin majalisa cewa waɗansu makaman da kake tambaya na ma ba taɓa na ji sunansu ba. To kaga idan dai an je taro ne na rattaba hannu akan zaman lafiya, salina ana irin waɗannan maganganu, za ka gane cewa wani irin mutane. Saboda haka mutane Amurka yanzu, tun da an samu zaman lafiya tsakanin Palestinawa da Yahudawa, to kaga dole suna neman sabon kasuwa. Ina ne kasuwan za a buɗe domin su samu su sai da makaminsu. To nan Najeriya tana da girma, saboda haka rura wutan fitina ta addini zai iya buɗe wannan kasuwan. Sauran makamai waɗanda ba su iya sun ba Netanyahu ba za su sayar wa 'yan sageru da kuma waɗanda suke ma kasa zagon kasa domin a zo a buga rigima. Amma idan har kasa kamar Amerika za ta fita ta ce ana kisan kare dangi na mabiyan Isa Masihu a Nigeria, nan wannan sanatan bai yi magana da bayani da kididdige da kuma lissafi na abubuwan da inda wannan abubuwan suke faru ba, kawai ya ce ana yi. To wannan bayanin a nawa gani nema ne a zuga sauran ƙasashen Krista a duniya domin su kalle Najeriya da bakin jini. Na sani ina sani na ne cewa akwai inda aka kashe Krista a inda Krista suke da yawa, akwai wannan din. Amma Kamar jihar Plateau da jihar Benue da kudancin Kaduna, nan an kai yan sigeru sun kai hare-hare a nan, sun kashe mabiyan Isa Masihu da yawa.
kamar ina?
Amma idan an ɗauka irin kisan da suka yi a Niger da Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi, 80 ko 90% na wurin da aka kashe nan musulmi ne. To saboda haka menene ya sa ya ware addini na Krista kadai zai yi magana? Domin matsayin shi na Krista ne, amma yana da haƙƙi ya kare bil'adama, kowane addini ne shi. Saboda haka tun da yake rayuka ne ake hallakawa, na fi so da ya tsaya akan cewa ana kisan kare dangi na talakawa a Najeriya. Amma idan an ce na addini ne ko na mabiyan Isa Masihu ko na musulmi, to duk wanda ya wannan magana yana neman ya rura wutan rikicin addini ne.
To barista, za ka ga cewa ɗazu ka yi maganan cewa ka fi ko yanzu ma ka jaddada cewa da cewa aka yi kisan talakawa ake na ƙare dangi ko kuma kisan kiyashi ake wa talaka a Najeriya, sai ka lissafa cewa babu tsaro, babu kaza, babu kaza, ba su da soja, ba su da ɗan sanda, gwamnati ce za ta kare su. To amma kuma gwamnatin Najeriya ta fito ta ce wannan maganar da aka yi ta karyata ita ma cewa ba abin da ke faruwa na maganar kashe-kashen nan da ake magana, ta ma kira abin da tunzura mutane ne da ziga da kuma wani abu da zai raba kan al'umma. Saboda haka su kansu gwamnati gani suke an musu kulli a baya.
Ita gwamnatin Najeriya gwamnati ne na yaudara da rudu.
Mecece hujjarka?
Da karya da zurdu. A lokacin da shugaban kasa yake wannan maganan, mai magana da yawon shugaban kasa yake wannan maganan, yana jihar Plateau, kuma a ranan yan bindiga suka tare mutane wanda suna dawowa daga taro na kwamiti na tsaro, sun buɗe musu wuta, sun kashe mutane da yawa, kuma sun kashe matafiye da yawa. A wannan lokacin ma da suke wannan maganan, akwai waɗansu yan ta'adda yanzu wanda suka bullo a arewa na ana cire su wulo-wulo. Wulo-wulo nan, wannan kungiyan wulo-wulon su ne yanzu suke kai hare-hare a jihohin Kogi da Kwara.
Su yan ina ne, daga ina suka fito su wulo-wulo ɗin?
Wa ya san inda suka fito? Ai jami'an tsaro ne za su yi bincike, amma sunan su kenan.
To amma menene alaƙar kashe su a hanya su jami'an tsaro da aka yi da kuma alaƙar cewa an kashe musulmi, tunda gwamnati na karyata cewa ba a kashe kiristoci ne?
A'a, ai sun karyata cewa ba a kashe kiristoci ba, sun karyata cewa wannan maganar tsaro da ake yi ma karya ne. To saboda haka sun gabaki ɗaya tabarbarwan yanayin tsaro sun musunta ce.
Shine ya sa na ce to su ranan da in an ji har sun faɗa gaskiya a bakinsu, to ranan za a sani cewa ana tashin mu addini, domin komai sai sun kawo siyasa, sun kawo propaganda cikin shi.
To yanzu misali ɗazu ka yi magana na san akan yanda gwamnatin Amurka suke da midiya da 'yan siyasa su suke ta ruruta wannan abun. A matsayinka na Kiristan da yake ɗan arewacin Najeriya, sannan kuma kai lauya ne mai rajin kare hakki da 'yancin talakawan da kake yawan gwagwarmaya a kai, misali wannan rahoton na su da Amurka suke ta fitarwa ko suka fitar ake ta yama ɗiɗi da shi, shin sun dogara da wata hujja ne a tunaninka ko kawai shaci faɗi ne don cimma wata manufa ta siyasa? Za ka iya sake mana ƙarin bayani tartibi akan wannan?
Eh, wato akwai wani sabuwa da suke faruwa ma a Najeriya wanda suna iya zama dalilai wanda ake fake da shi domin a yi wannan. Kaga rashin fahimta da yake tsakanin musulmai da Krista yana na babban dalilin da kowa yana so ya kula munafi.
A Najeriya ko a duniya kake nufi?
A Najeriya. Da a kama hannun da shi. Sa'alin nan in ka zo Najeriya, in ka ɗauke ta in ka duba, yau za ka ji waɗansu malamai za su fito suna aibanta mabiyan Isa Almasihu, suna kiran su a kafirai ne, arna ne. Sa'alin nan kuma za ka ji su mabiyan Isa Almasihu kuma suna kiran musulmai yan ta'ada. To, waɗannan musayan mummunan bakar kalmomi da yake tafiya a tsakanin waɗannan addinai wanda yanzu matasa da yawa sun shiga cikin wannan abin. In ka hau a dandalin sada zumunta, musamman kaman TikTok da sauransu, za ka ji ana irin waɗannan zage-zage. In ka duba wa'azi na malamai da fastoci, za ka ji ana kan kai irin waɗannan hare-hare. To, waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da za su iya su zama a dalili wanda duk mutumin da yake neman ya kula shiri a Najeriya ta bambancin addini yana iya ya fake da ita. In ka shiga ma cikin addinin musulunci a kwanan nan, rigiman da ake ta samuwa tsakanin malamai yan ɗarika da yan sunna da irin kalmomi da suke amfani da shi, to waɗannan har yanzu suna rura wutan rashin kyakkyawan dangantaka. To kamar yadda na faɗa, su ƙasashen waje suna na kaman a jiran sammani ne, kura da jira bakin doki. So su duk lokacin da sun samu abin da zai ba su dalili da suka amfani da shi, sai su yi rahotonsu a wajen, sai su samu masu baza da kuma yan tuntuba da masu shawo kan shugabanai domin nema musu mafita cikin shawarwari. To sai a hada ma wayannan gaba kida sai su rikita duniya, abin da yake ba gaskiya ba sa a shafa mata a sifan gaskiya.
To kenan za mu iya cewa su wa'annan ƙasashen duniya za mu iya cewa sun ma fahimci bambance-bambancen ko kuma sun fahimci yaya addini ma yake a Najeriya kuwa?
Sun fahimta. Akwai waɗanda suke tashiwa daga nan kai tsaye suke magana da su. Akwai waɗanda suke aika da rahoto daga nan zuwa wurin su kungiyoyi, wurin su masu zaman kansu, wurin su kungiyoyi na jin kai. Waɗannan suna nan. Sa'ilin nan kuma akwai waɗanda suke yanci da addini, su ma sukan yi amfani da irin wannan rahoton ya nuna cewa suna cikin kunci domin su samu taimako da goyon baya daga waɗannan kungiyoyi a waje. Saboda haka abu ne yana na kaman yanayin tsaro a Najeriya ta zama babban kasuwanci. To addini ta zama babban kasuwanci musamman a Najeriya. Akwai waɗanda suke zuwa waje su yi waɗannan maganganu a samu kuɗi su dawo nan su kashe. Saboda haka abu ne wanda ya shafe irin halayen mutanenmu da yadda suka ɗauke addini. To su Turawa, idan ka shigar da maganan addini a wurinsu, to za su riga malam masallaci. To saboda haka dole mu fahimci wannan.
To yanzu misali in ka kalla, wasu suna zargi kuma akan faɗi cewa addinin nan da ake magana duka da Kirista da Musulmai, kamar mun mai da shi wani makami a siyasance wanda muke amfani da shi, wanda wasu ma suke zargin irin wannan kashe-kashen da ake magana yana da nasaba da yadda wasu suke ɗaukar nauyin wasu su je su aikata saboda a gwada kan mutane a samu damar shiga tsakaninsu har a samu kila ƙuri'a yadda ake buƙata. Kana cikin wanda suke wannan kallon ko kuma suke zargin haka?
Ba wai kallo ba ne, abin da ma na yarda da shi ne.
Me yasa ka yarda da shi?
Domin waɗannan kashe-kashe da ake yi yanzu haka, akwai manya-manyan siyasa wanda suna an fidda sunayensu. Waɗansu ma 'yan majalisa ne wanda suna majalisa har yanzu, waɗansu jami'ai ne wanda suke a cikin gwamnati. Kuma waɗanda suka fita suka ambata sunayensu, akwai tsofaffin gwamnoni wanda kuma suka zarge suka ce ku kuna da ke da makamin gwamnati, amma ku ne kuke ciye da 'yan ta'adda. Akwai malaman da suke zuwa daji wai ana neman sulhu. To mu kamar ni ɗan gwagwarmaya, ina goyon bayan sulhu, amma irin wannan sulhu wanda malamai su je daji su je su yi kalmomi suna zuga waɗannan 'yan ta'addan cewa an zalunce su, don haka shi ya sa sun ɗau makami. To mai sulhu ne yake irin wannan maganan? Saboda haka abin 'yan siyasa ba za su so wannan magana ya kare ba.
To, ɗazu na fahimce ka.
Eh, ɗazu kana maganan cewa kisan nan ba na maganan kisa ne na addini ba, magana ce ta kisan gillar talakawa. To in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu, ba ka ganin kenan masu maganan sulhu su ce an cuci wa'annan mutane sun ɗauki makamai, babu ƙanshin gaskiya gaman kila ka san wani imanin shi baya iya jure wahala sai ya faɗa masifa?
A ko'ina a duniya sulhu sana'a ne. Akwai waɗanda gwanaye kuma waɗanda kuma sun samu kyakkyawan horaswa da kuma kwararu na wannan aiki na sulhu.
Na ƙwararru ne da kake nufi.
Ba wai malami ya tashi daga kan mambari kawai ya kama hanya zuwa daji ba. Kuma waɗanda suka tafi dajin ma akwai 'yan siyasa wanda suna da bunu a gindi, ana zargin su da hannu dumu-dumu a cikin ta'addanci. To kaga kenan wannan ba shine sulhu ba. Ana abu na biyu, sulhun da ni nake gani ana yi, yan ta'adda suna zuwa, wato ana kawai birgiman hankaka ne, kaga fari kaga baki, abin da hankali bai ɗauka ba. Yar'adua wanda ya ɗora mana ginshikin sulhu a Nigeria, ai ya ba yan sigero na Niger Delta wa'adin aje makame, mika makaminsu kafin aka yi sulhu da su. Amma irin sulhu da ake a arewa nan ana kiran shi wato sulhu na munafunci. Yan bindiga suna da zuwa da bindigansu da su gurunot da su roke da hannu, sojoji suna da bindiga, an haɗu za a raba kuɗin gwamnati a ce an yi sulhu, yan bindiga su hau mashin da bindigansu su koma daji.
To ya kamata a yi bindigogin ya kamata su kawo fa ko yaya?
Sulhu in dai za a yi shi, za su mika makamansu. Idan sun mika makamansu, sa'alin nan sharadin da za a ba su da alkawarin da aka yi da abin da za a yi musu za a yi shi. Amma ba a yi wannan ba, kawai sun ga gwamnati ana ɗauke kuɗi a buhu a je ana wasan kwaikwayo da kuma fim, a dawo a wase washe gari ana kai ma mutane hari a kashe su.
Ire-iren ku yan gwagwarmaya, kafin ma tambaya ta gaba, ire-iren ku yan gwagwarmaya kun taba kutsawa cikin gwamnati ku ce bari mu je kai gwamnati kuna ta shirme da shiririta, ba haka ake sulhu ba, kamata ya ku kaza, ba ku je ku taron shan shayi ku raba kuɗi ku tafi? Kun taba zuwa kaman kai ka taba irin tunanin ya za a yi kai rice?
Ba mu ba, sana mu bai gada kusa kai mu nema.
To ai ku ne kuma yan rajin cewa kuna son sai talaka ya an ƙwace shi.
Za a neme mu ne. Harkan da ake magana shi harkan tsaro ne.
Za a neme mu ne. Ba za ka yi kukan mutuwa fiye da wanda ya mishi rasuwa ba.
In an neme kun za ku?
In an neme mu domin gyaran kasa za mu je, me zai ana?
A jimlace, barista, menene mafita ne wannan abin? Tun muna yara, ba ma ku da kuka girme mu, misali tun muna yan ƙananan yara, ba zan iya tuna lokacin da na ga ni brigade a cikin Kano, da ɗaya daga cikin unguwannin da na taso, kowa ya san brigade unguwa ce ta haɗakar Kiristoci da Musulmai da Yarbawa da Ibo da Hausawa. Gidajen da muke da su, misali kakanni na, zaka ga akwai yan haya Yarbawa a ciki, akwai wanda ɗaya daga cikin wanda nake tsokana zaka sunanta Angela misali. Ni ban taɓa tuna ana irin wannan rikicin ba. Za mu ga mun ci abincin Kirsimetin su, su kuma mun sun zo da sallah sun zo cin abinci a gidanmu. Wai wannan abin ya za a ɗinke wannan abin ne kowa ya addininsa cikin kwanciyar hankali ba tare da wani sai ya kutsa hanci a cikin na wani ba ne? Menene mafita? Ina gada take? Nuna mana.
An kawo akida ne na son kai da ra'ayi a cikin addini. Sa'ilin nan kuma aka gurbata ce addini da siyasa. To a duk lokacin da aka shigar da siyasa a cikin addini, to gabaki ɗaya ba za a samu zaman lafiya ba. Domin ita addini ko ta Krista ko ta Musulmi tana maganan zaman lafiya. Addinin Krista, Isa Almasihu ya ce, ku kaunaci makwabcinku fiye da kanku. Saboda haka in dai za ka yi wannan addinin, ma'aunin addinin shine irin ƙaunar da za ka nuna wa makwabcinka. Makwabcin da ake nufi a nan kuma ba Krista ba ne, Krista dan uwanka ne, makwabcinka shine wanda ba Krista ba. Addinin Musulunci kyakkyawan tarbiyya na zaman lafiya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, idan musulmi za su yi amfani da shi, to za a samu zaman lafiya. Manzon Allah ya yi zaman lafiya da makwabta Krista.
Har da Yahudawa ma, wanda ba su ma da
Yahudawa da kuma har masafa wanda suke yake shi, an yi zama da su. A cikin tafiya hankali halin shi shine ya sa waɗannan suka dawo suka rungumi addini. To mutum baya da kyakkyawan hali ba, ihun da zai yi a kan mambari shine zai sa zan musulunta ko wani musulunta. Mutum bai da kyakkyawan hali ba, yana zagi a kan bagadi shine za sa mutum ya zama Krista. Saboda haka mafita shine shugabannin addini su yi koyi da manzani, musulmai su yi koyi da kyakkyawan hali na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wato kowanne dai da
Mabiyan Isa Almasihu su yi koyi da kyakkyawan hali da tausayi na Annabi Isa.
Alaihi salam.
Idan an koma a kan waɗannan kyakkyawan ɗabi'u na wannan addini, za a koma yadda yake. Amma idan yan siyasa ne za su nuna su gwada ma shugabanninmu irin dawa da wa'azin da za a yi, ta tsugune ba ta kare ba.
An sai da biri an sai kare. To barista, tuntuni kamar yadda muka faro magana ake ta maganan akwai dialogue irin interfaith nan da zaka ga ana magana tsakanin Kiristoci da Musulmi, a yi da'ira, a zagaye tebur, a tattauna, a yi tafi, a runguma juna, a watse a taro. Amma kuma duk wa'annan irin wannan da irin ku da kuke jefa albarkacin bakin ku a irin wannan in ta taso, amma bai hana tsakanin Musulmai da Kiristocin kullum wata tsana ce take karuwa da rashin jurewa dan uwa. Ma'ana ni ba zan iya kallaka da addinin ka in tafi da kai a yanda addinin ka kake ba, kai ma ka tafi da ni a nawa. So kullum sai karuwa ke. To sai wasu suke ganin cewa daga ɓangaren gwamnati akwai abin da za ta iya, saboda wasu suna zargin cewa ai gwamnati in aka samu irin wannan tashin tashinar aka kamo waɗanda kila suka yi, in ɓangaren Kiristoci ne suka yi koko ɓangaren Musulmai, duk wanda aka kamo a shara'ance, kana ga gwamnati tana abin da ya dace? Inda ina ga ana wuntsula wasu gidajen yari, wasu kuma kila sun kashe an kashe, anya abin zai ci gaba ba dan dole ba, ba sai an bari ba ma, ko dan tsoron shari'a? Kai lauya ne, za ka iya gaya mana wani abu.
Gwamnati ba ta da niyya ta yi wa kowa adalci. Saboda haka rashin niyyan shi ya daura
Amma akwai kotu, akwai alƙalai, barista.
Ba magana, ba maganan kotu muke yi ba, ba su da niyya. Ba maganan ko akwai waɗannan hukumomi ba, ba maganan shi ake ba.
Ko babu. Me ya hana su niyyar to a ganin ku?
Hukumomin ko a gina su a kowane kofan gida, idan babu niyyan shugabanci na yin adalci ba, to ta zama banza, ta zama kiso ne aka yi mai kyau a kan kwarkwata. Don haka waɗannan zaman da ake yi na tattaunawa na fahimci juna, waɗanda suke tafiya wannan taron, membobi na wannan taron, in sun dawo ma maganganun da suke fada daga bakinsu ya nuna cewa wannan taron su na taron siyasa ne. Ana misali, idan ka ji mukabala da aka yi tsakanin Sultan da Bishop Kukah
Matthew Kuka?
Yes, akan matsayin addini a arewa, zai nuna maka cewa wannan taron ba taron alheri ba ne.
Nisa.
Domin a wannan ba magana me yasa ba, a wannan zaman Bishop Kuka, wanda mun san shi Bishop ne sanane a ƙasa nan, ya hau bagadi yana asashe cewa akwai wannan kashe-kashe da ake yi wa Kristoci, yana cewa akwai wurare wanda aka yi kaza an hana Kristoci da wurin gida masujadansu. Wannan maganganu ya faɗe shi gaskiya ne, amma ba shi ne shugaba zai je yana faɗa wannan magana ba.
Wurin ibada.
Daga ina ya kamata magana ta fito?
Ya kamata a ji ba, domin shi a duk inda aka hana Krista gina church, yana iya tafiya ya neme gwamnan wurin ya ce me yasa baka ba mutane mu ba.
Coci. Aka hana.
Tuma amma kaga ya je ya a wajen taro yana faɗe shi. To irin waɗannan maganganun su ne sukan kawo fitina a ƙasa. Mafita shine zumunta yana kafa. Lokacin da Sardauna yake riƙe da arewa, waɗansu abubuwan da ya yi ya shawo kan wannan bambance-bambance shine ziyaran da yake yi wa shugabanni waɗanda suke Krista har ya je kwana gidansu.
Allah ji kansu.
Na gaya ma wa siyasa arewa cewa su idan dai ba za su canza halayensu da yadda suke yi ba, ba za a samu cin gaba a dangantakan Kirista da Musulmi ba. Don me? Da ka samu ɗan siyasa, facecen ɗan siyasa, in zai je ziyara musulmai zalla yake diba ya tafi da shi. Ko ina suke tafi da aurensu musulmi ne zalla, kuma yana neman shugabanci, yana neman ya zama gwamna, yana neman ya zama kaza.
Amma ba za ka ga cakuɗan mutane kowa ba.
Da za su ɗibe su su yi tafiya da su a siyasansu. Sardauna yana tafiya ko'ina da Michael Buba, ko'ina da Sunday Awoniyi, ko'ina da su Abashiya. Waɗannan Kiristoci ne, kuma ya sa waɗanda suke Kiristoci sun yadda cewa ana yi da mu. Amma yan siyasa mu yanzu dukkansu na yan siyasan arewa babu wanda za ka gan shi ko'ina ya ɗauke ko Kirista ɗaya. Zallan musulmai za su tafi ko'ina mutuwa haka yi, to inda za ku je gaisan mutuwa babu Kirista wanda za su je su yi taziya da ku. Haka yanzu ma su Kiristan suke yi.
Yawancin su kuma kiristocin ai su ma za ka ga sun kwashi nasu.
Za su kwashe nasu. To, ka ci naka, in ci nawa.
Ba ruwa ba ne.
Ba rowa ba ne, mun zama ne.
Mugun zama ne. Gaskiya ne. To, barista, kai ɗan jihar Plateau ne, a Jos akwai kashe-kashe da dama da aka shayi, aka yi ta rikici kala-kala. Yawanci zaka ga wannan kashe-kashen a Jos zaka ga yana da nasaba da magana abin da Bature yake cewa blasphemy, wato maganan ɓatanci, ko a ce an ɓaci addini ko an ɓaci annabi ko an yi kaza an yawanci za ga shi ne yake assasa sai kaga an zo ana kashe-kashe musamman a arewacin Najeriya. So yaya abin yake ne? Abin ya cakuɗe ne? A'a, rashin fahimta ne daga ɓangaren musulmai koko daga ɓangaren kiristoci ne? Kafin ka fargan aka yi hayya hayya Jos sai kawai ka ji an ɗinke, kawai ana ta kashe juna. Yaya abin yake ne?
Wane darasi ya kamata mu koya ne wanda muka kasa koya?
Babu wani abin da yana faruwa a Jos fiye da siyasa ne ta shiga cikin addini.
Me ya kamata su talakawan gari su koya wanda suka kasa koya haka take ta faruwa kullum shekara da shekaru?
Eh, to yanzu yanayin irin yadda ma abin ta zama shine an zo saboda rikici aka ware juna, unguwa da musulmai suke daban, unguwa da Kirista suke daban. To tun da yake an riga an dara kowa na riƙe da inda yake masu ganin da shi da masu addininsa. To kaga inda ake hadu sai da hadu a kasuwa ko asibiti ko kotu ko banki. To irin wannan zaman ba alheri ba ne. Amma ainihin rikici na Jos ta tashi ne daga siyasa ta shiga addini ta shiga kabilanci. A yanzu ta tashi ta bar cikin gari ta koma bayan gari. Ana yaƙin sunkuru ne yanzu, ba maganan addini kuma ba, yanzu magana ne na yan ta'ada waɗanda suke da makami suna kashe mutane, su ƙwace kayansu, su kwashe masugunansu, su mamaye kauyukansu. To kaga wannan ta fi ƙarfin addini, ta'adanci ne zalala wanda ake ciki yana fama da shi. To wannan shine matsayin da jihar Plateau take yanzu.
To, Mr. Solomon, za ka ga cewa a lokacin da su duk na so in maka tambayan cewa shin 'yan siyasan nan suna dan taka rawa ko wurin abin da to a cikin maganganun da kai a baya gaskiya ka ansa wannan tambayar. Abin da nake son yanzu mu kalla shine akwai masu mulki na gargajiya, akwai masarautu kenan nake nufi, sannan akwai irin su makarantu na yara tun daga firamare har zuwa irin jami'o'i misali, wanda yawanci daga nan ne ake samun tarbiyyar farko, daga gida sai makaranta sai wurin shugabannin gargajiyar da suke around a tsakaninmu. Me suke yi? Akwai abin da ya kamata a yi a nan? Saboda ina ga kaman cewa akwai matsala ne ko yaya? Me kake kallo kai mai fashin baki?
Mun riga mun wuce nan da wannan magana tunda nake na gaya maka ana zaman dar-dar ne a tsakanin mutane, zaman doya ne da manja.
Da manja.
Kowa yana cin nasa. To ba rowa ba ne, mugun zama. To tarbiyya ina za a haɗu kafin a fahimci juna?
Makarantar ba za ta samu ba kenan.
A ina ne makaranta da akwai makaranta a unguwanku? Yaran Krista suna makaranta a unguwan Krista, abokanansu Krista ne.
To nan nake son aika zo yawa to.
Musulmai za su yi girma a unguwannin musulmai, abokanansu musulmai ne. In ma za su haɗu da Krista sai dai ko in sun je ko polytechnic ko College of education ko university.
Nan suke ɗan haɗewa.
To kaga a nan ma an haɗu ba zai yiwu a sada wani zumunci ba, tunda yake tun farko suna yara ba su fahimce juna ba, ga irin ga irin labarbarun da ake bayarwa a kan juna.
Ana kallon kura ƙosin.
To kaga ko sun haɗu ma za su harara juna ne, ba za a kulla wani dangantaka mai kyau wanda zai iya magance wannan abun ba. Saboda haka ta samu an kai samu hasari ne tun daga ainihin tushinta, kuma idan dai ba a magance ta daga wurin ba, to zai yi wuya a samu wani kyakkyawan cin gaba.
Tattaunawar da muka yi kenan da Barista Solomon Dalung, ɗan gwagwarmaya kuma Kirista ne daga arewacin Najeriya, sannan kuma yana rajin kare 'yanci da haƙƙi na talakawa musulmai da kiristoci. Sannan mun tattauna da shi akan wannan batu da yake ta yamaɗi a duniya na cewa ana kashe kiristoci a Najeriya. Wannan ta sa muka tattauna da shi. Muna godiya Barista Solomon Dalung. Kuma da kuka kalle mu, kuka kasance tare da mu ko kuka saurare mu, muna godiya. A ci gaba da bin PAP Hausa da PAP na Turanci duk gaba ɗaya a wannan kafa ta YouTube, inda in aka lalibi sunayenmu za mu fito, sannan kuma abu shafukanmu na sada zumunta. Za a iya kallon mu a kafofin talabijin da muke abota da su irin su Liberty TV da kuma Tozali TV da Mohasa TV, duka akan tauraron ɗan Adam. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗu a wani makon. Salamu alaikum.